Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 17 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Har ila yau dai muna cikin baƙin ciki, muna juyayin abin da kenan yana ta faruwa a ƙasar mu. Sakamakon ci gaba da samun rashe-rashe da muke yi na jami'an tsaronmu masu albarka bayan Allah. Kamar yadda muka gaya muku jiya, al'amarin da ya faru tsakanin garin Tera da Tagai, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ya ƙara ƙamari. Mutum 15 suka rasa rayuwarsu, yayin da kuma da dama suka ji mummunan rauni. Akwai wajen 18 da suka yi ɓatan dabo a ciki, har da wanda yake shine jagoran ita wannan tawaga ta jami'an tsaronmu masu albarka. Saɓanin abin da muka ji a matsayin sanarwa daga ɓangaren waɗannan sojoji waɗanda suka karya lagon demokaradiyya, inda suka hito suka kwatanta ma mutane cewa mutum shidda suka rasu kuma sun kashe 'yan ta'adda 30, sa'annan kuma sun amshe bindiga guda shidda kuma sun ƙone motuna 14. To wannan abin shine ake ce ma bambara kwai mace da sunan Isa. Abin yana ba da mamaki, yana da ban al'ajabi. Shin su waɗannan 'yan ta'adda guda 30 da aka kashe, 25 daga cikinsu duka haka nan suka zo babu komi cikin hannuwansu, sai a ce mana bindiga shidda ne kawai aka amsa? To kaka al'amarin yake? Ƙasanmu ta shiga cikin wani yanayi wanda da ƙarfi da yaji sai an aza mutane bisa turba ta ƙarya. Duk ƙaryar da aka yi Mali da Burkina Faso, ita ce ake nan ana yi Nijar. Shin wannan al'amari na Tera da aka hito aka zana sunayen wasu daga cikin jami'an tsaronmu da Allah sa suka riga mu gidan gaskiya, to miza ya hana wasu daga cikin ɗiyanmu da ƙannanmu da suka rasa rayuwarsu sakamakon kwanton ɓaunar da aka yi musu a Ibalagan, mutane 33 da aka yi ma turbuɗar walaƙanci, miza hana a hiddo a ce wane ɗan wane da ɗan wane da jikan wane, ga sunayensu waɗanda suka rasa rayuwarsu? Mun yi ta faɗi, mun jefa musu ƙalubale, mun ce a hito a gaya mana menene gaskiyar abin da ya kwari Ibalagan. Har yanzu abin ya cutara. Sa'an nan idan aka koma wanga al'amari da ya faru wajejen yankin Takanamma, wanda yanzu dai a jimilci ya yi sanadiyar rasuwar mutane 79, banda 51 da suka yi ɓatan dabo, wanda da faranshi ake ce ma porté disparu. To nan mi za ya hana a hito a zana sunaye ɗiyan wane da wane da wane da wane da wane? Mun ji muryoyi na tasowa daga ƙasa, mata da ɗiya da uwaye da dangin waɗanda suka rasa nasu suna gunguni saboda har yanzu ba su san inda ake ba. Shin haka za a yi ta tahiya? Shi kenan sun ɗunɗun ma ɗunɗun. Wanga shiru da mutane ke yi ba hadan abin yana musu daɗi ne ba. Yanzu tsohuwar al'adar da da an fara mancewa da ita ta amsar zakka ta komo. To yanzu ba zakka ce suke amsa ba, amshewa ne suke yi gaba ɗaya. Ƙarewa da ƙarama sun zo wato Tukunas, ma'aihar babban dogarin da shugaban ƙasa, da an ta yi da busashe har da nashi. Duk abin ga da aka yi Takanan da ina da sauransu, ba a zabar aka tura mutane cikin gaugawa su tai su kai ma jami'an tsaron mu agaji ba, amma can yanzu aka tura mota shidda, ba wai don su agaji mutane ba, a'a, saboda tumaki da raguna da shanu. Nan kuma ga yanan kilomita 7 da Hilinge, wani gari da ake ce ma Gawo, su waɗannan miyagun ɗaya 'yan ta'adda sun zo sun ce a ba su zakka miliyan 1 da jikka 500 suka sa zakka. Mutanen wannan yanki suna nan hannunsu bisa gaba. Abin sai dai a yi ta'addu'a Allah ka sauƙin shi. Duk abin da babu gaskiya a cikin shi, to ƙarshen shi a tashi baram-baram, a yi rabuwa tamkar irin ta wuce kihi. Waɗanga mutane da suka hito suna kururuwa, suna ƙarawa, suna jin daɗi, suna zancen labusan nuno, suna zancen wato patriotism, suna zancen abala France, wani wane ne da sauransu. To yanzu dai ta tabbata ga hili, ba labusan nuno ba, haure sannuno ko kuma nure sannuno.
Tunda kowa ya gani irin yadda suka kita juna, irin yadda aka yada juna, irin yadda aka yi kokowa, aka yi turmujejeniya saboda wasu kuɗin da ba su taka kara suka karya ba, da mutanen diaspora na ƙasar Togo ne da na ina suka aiko, suka ce ga sanan su rarraba da wasu buhunan shinkafa. Suka yi sanarwa, suka nuna sun kori biyar daga cikin jagororin wata ƙungiya da suka kafa. Shi dai game yadda wasu ƙungiyoyi ne dai lattijawa geme-geme da ku kuna ki taho har da ma zancen magana kai kara ma tattaso. An ce wasu an ba su shinkafa sun canye sun ɓoye, wasu sun koma kamar almajirai suna bara wuri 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 suna amsa kuɗi. Aka ce cikin sanarwar su ha suka ce saboda wannan dalili shi yasa suka kori waɗanga mutane. Kuma mu ai kun ga tun harkon wanga abu mun gaya muku ba mu ɓoye hili ba, saboda mun san abu ne wanda sai tarihi ya tambaye mu. Hanya guda ɗaya tilo ce wadda in dai ana son komi ya daidaita, a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki fakat, shi kenan sai kowa ya samu lahiya, demokaradiyya ta komo, Nijar ta daidaita. Idan ba haka ba, to wannan maganar da mutane ba su so, wanda duk lokacin da muka yi ta sai a ce muna yi ma Nijar mugun fata, muna ma Nijar fatan yaƙi, alhali ƙarya ce da wasu makiya ƙasa suka kitsa suka ƙulla, kuma yau Allah tona musu asiri. Ga su su da kansu suna tambaya ta bayan fage, wani yaushe CEDEAO za ta tsawa mu wanga abu mun gaji. Kwan mai da kai ne gamba sai shanu sun ci shi, kuma duk wanda ya kwance shi aka taki. Lokaci yayi na a hito a kori waɗanga sojoji tun kakin su yi da ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar, kakin su yi da gurɓata shi. Dan Nijar ko yanzu ta gurfane, yau gashi ƙasar mu na ɗaya ta zan abin kyama, ƙasashen duniya ba a tarurruka tare da mu, kuma ba a zawa Nijar a yi taro, kai hasili ma duka an katange mana ƙasa, an sa mata takunkumi, wanda kuma takunkumin ga babu wanda ya jawo mana shi sai wanga babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani, shi ya jawo mana wanga al'amari. Mutanen ga 229 da suka rasu sakamakon hare-hare gami da kwanton ɓauna 14 da aka kawo ƙasa ga wata 3, duka fa sojoji ne, kuma sojojin ga ɗiyanmu ne, ƙannanmu ne, jikokinmu ne, kuma sun ba da rayuwarsu ne domin kare mutunci da iyaucin Nijar. Amma yau ba kumiya ba tsoron Allah, an koma in talho kai a hidda ma dala 2, in mota ka shiga a ce ka ka dala 20 na cani, in jirgi ka shiga a ce a kashi ka na cani, kuma kuɗin ga ba mu da tabbacin ina za a sa su. Shin Umar da Umar yana kiwon guzuma jama'a 'yan Nijar? Kai jama'a, lokaci yayi, amma a ce muna na rungume da hannuwa muna kallo. Yau har ya kai mutane suna bege, suna kuka, suna ina Bazoum. Shin daidai ne jama'a? Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Bazoum ya sadaukar da rayuwar shi saboda mu 'yan Nijar. Yana jin kumyan mu, yana jin kumyar gamuwar shi da Ubangiji akan magana a cuci Nijar ko a taɓa dukiyar 'yan Nijar. Mu tashi mu kare muradun demokaradiyya, mu tashi mu kare martaba da mutuncin ƙasarmu. Shin gobe da jibi da gata mu ce ma ɗiyanmu da jikokinmu me? An yi wani lokaci da wani soji ya zo ya walakantar da Nijar wanda ake kira da suna Cani. Jikokinmu su tana su ce kakanni da uwayenmu ba su ce komi ba, sun ɗunɗun ma ɗunɗun shi kenan. Kuma saboda Allah da Annabi, 'yan siyasar Nijar, me za ku gaya ma mutane gobe? A ce akan ƙarya, babu wani bayani, babu wani dalili, kawai dan Bazoum ya ce a'a shi za yi yaƙi da handama da babakere, shi kenan yanzu a'a sai dai a sake lale a yi siyasa kowace iri ce, amma banda Bazoum. Jama'a, mu tambayi kanmu menene makomar siyasar jamhuriyar Nijar? A ce yau gashi ana siyasa cikin wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, amma an ce banda Bazoum. Kowa ya shiga cikin ɗaki ya tambayi kanshi da kumya. Jama'a, da wannan zamu liƙi shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.